علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Ubangijinku Allah shine wannan da yake gudanar muku da jirgin ruwa fil bahar, yake tafiya a cikin kogi, litabtagu min fadlihi, dan ku nema daga falala Allah madaukakin sarki. Innahu kana bikum rahima, hakika Ubangiji dangane da ku Ubangiji mai jin kai ne, mai tausayawa ne. Kamar yadda muka yi bayanin wannan aya a jiya, Allah Maɗaukakin sarki shine yake gudanar da jirgin ruwa a cikin ma'ana ruwa. Ubangiji ne yake gudanar da shi, yake tafiyar da shi. Tausayawar Allah da iko na Allah shi ya hana wannan jirgin ya nitsi, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa ya tafi akan ruwa ba tare da ya nitse ba. Allah ya haka ne litabtagu min fadlihi, dan ku nema daga falalarsa. Innahu haƙiƙa shi Allah kana bikum, dangane da ku rahiman, mai jin kai ne. Sai Allah ya ce wa idza massakum ad-durru fil bahr, idan cuta ta same ku a cikin wannan kogo din, a cikin wannan kogi din, dalla man tad'una illa iyyah, duk wanda kuke bautawa kuke kira ba Allah ba sai ya ɓace, sai ku manta da shi, illa iyyahu, sai Allah kaɗai. Falamma najjakum ila albarri a'radtum, yayin da Allah ya tsiratar da ku zuwa ga tudu, a'radtum, sai ku bijiri, ku kawar da kai, ku koma kan abin da kuke yi na shirka. Wa kana al-insanu kafura, haƙiƙa mutum mai yawan butulci ne. Afa amintum, to yanzu kun samu aminci ne, kun aminta an yakhsiba bikum janibal barri, cewa Allah ba zai kibar da ku ba, ba zai kisfe da ku ba janibal barri a gefe. Ma'ana yanzu tunda kun fito da kogin kun koma kuna yin shirka, kun samu aminci ne Allah ba zai iya halaka ku ba a gefe a waje. Aw yursila alaikum hasiba, ko Allah ya aiko muku da iska da ke ɗauke da duwatsu, summa la tajidu lakum wakila, sannan ba za ku samu wani mataimaki ba, wani mai agaji. Shin kun aminta cewa hakan ba zai faru ba ne? Am amintum, ko kun aminta ne an yu'idakum fihi taratan ukhra, Ubangiji ba zai iya mayar da ku ba cikin kogin, ya sake dawo da ku ciki. Fa yursila alaikum qasifan min ar-rih, sai ya aiko muku da iska mai ƙarfi, fa yughriqakum bima kafartum, sai ya nutsar da ku saboda kafircin da kuka yi. Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, sannan ba za ku samu ba wani wanda zai biyo baya ko yayi magana ko yayi wani abu akan wannan abin da ya faru gare ku. Waɗannan ayoyi da muka fassara, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana irin yadda waɗannan kafirai idan sun shiga cikin ruwa, yayin da suke cikin kogi suna tafiya cikin jirgin ruwa, idan wani abu ya taso na halaka, iska ta juya, to duk abin da suke kira kuma bayan Allah sai su daina kiran shi, sai su bar wannan abu, sai su kira Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, tunda sun riga sun tabbatar yanzu ba makawa halaka za su yi. To duk abin da suke kira kuma bayan Allah a lokacin zai fita da kwakwalwarsu, shine dalla man tad'una illa iya. Duk abubuwan da kuke bautawa kuke kiran su kuma bayan Allah, sai wannan abu ya fita da kwakwalwarku, ya tashi daga tunaninku, ku kanku ku watsar da shi, illa iyahu, sai Allah. Saboda sun riga sun sani ba mai tsiratar da su daga wannan damuwa, daga wannan bala'i da musiba, sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Da haka sai su tsantsanta kira ga Allah, su kira Allah shi kaɗai. A lokacin ba za su kira Lata ba, ba za su kira Hubal ba, ba za su kira Uzza ba ko Manata. Duk waɗannan gumakan ba za su kira su ba, za su kira Allah ne shi kaɗai. Allah yake cewa falamma najjakum ilal barri, yayin da Allah ya tsiratar da ku zuwa ga tudu, a arattum, sai kuma ku bijirewa Allah Maɗaukakin sarki, sai ku bijirewa bautawa Allah shi kaɗai. Shi kenan sai su da su ci gaba da shirka. Allah yake cewa kana insan, mutum ya kasance dangane da lamarin ubangijinsa kafuran, mai yawan butulci ne. A nan al'insan wasu malamai sun fassara da cewa ana nufin kafiri. Wa kana al'insan ai wa kana al-kafiru kafura, kafiri mai yawan butulci ne. Wasu malamai suka ce a'a, al'insan din Allah ya ce Da haka ɗan adam ya kasance mai yawan butulci ne. Wani abin da Allah ya faɗa a cikin wannan aya shine abin da Allah ya faɗa mana a wasu ayoyin daban. Ubangiji yana faɗa mana cikin suratu Yunus, huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr. Allah ne yake tafiyar da ku a cikin kogo, cikin koge da tudu inda ba ruwa, hatta idza kuntum fil fulki wajaraina bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'at harifun asib wa ja'ahum al mawj min kulli makan wa dhannu annahum uhita bihim da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma anjahum idza hum yabghuna fil ard. Ubangiji yana gaya mana cewa shine yake tafiyar da ku a cikin ma'ana kan tudu ko a ruwa, duk kuna tafiya ne da izinin Allah da ikon Allah. Ubangiji ya idan sun kasance cikin jirgin ruwa yana tafiya, iska na kaɗawa, idan iska mai ƙarfi ta zo shikenan suka tabbatar za a haɗa da su, sai su kira Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Yayin da Allah ya tsiratar da su daga wannan azaba, daga wannan bala'i, daga wannan musiba, sai kuma su koma suna ƙetare iyaka a bayan ƙasa, sai su ci gaba da yin shirka. Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗa mana cewa haka ɗabi'arsu take. To shine a waɗannan ayoyi Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa am amintum, ko kun aminta ne, ma'ana kun samu amincin cewa an yakhsiba bikum janibal barri, Ubangiji ba zai halaka ku ba a waje, a gefe. Ma'ana yanzu tunda kuna yin shirka kuna kan tudu, to yanzu kuna ganin kun fi ƙarfin Allah ne? Allah ba zai iya halaka ku akan tudun ba? Kuna ganin cewa kun kuɓuta? Aw yursila alaikum hasiba, ko kuna ganin kun fi ƙarfin Allah ya aiko muku da iska mai ɗauke da duwatsu, ita ce hasiba. Allah ya ce inna arsalna alaihim hasiban illa ala lut najjaynahum bisahar. Hasiban, Allah ya ce mun aika wa mutanen annabi Lut hasib, iska kenan mai ɗauke da duwatsu. Allah ya ce sai dai waɗanda suka bi annabi Lut, su waɗannan mun tseratar da su ni'matan min indina. To a wani gurin sai Allah ya fassara mana wannan hasib ɗin da ya aika wa ala Lut. Allah yake cewa amtarna alaihim hijaratan min tin. Da haka sai malamai suka ce hasib iska ce da ke ɗauke da duwatsu. To yanzu kun aminta Allah ba zai aiko muku da irin wannan iska ɗin ba? Kuna da aminci cewa Allah ba zai iya halaka ku ba? Summa la tajidu lakum wakila, ba za ku samu wani mataimaki ko mai agaji ba. Kuna da amincin haka ba zai kasance ba? Ma'ana Ubangiji yana gwada musu cewa babu inda za ku shiga ku fi ƙarfin Allah. Allah da ya tsiratar da ku cikin kogi, yanzu ka zo tudu kuna mai shirka, yana da fa ikon ya halakar da ku akan tudu ɗin, ko ya aiko muku iska da duwatsu ta halaka ku, ko ya kisfar da ku kurin gurin da kuke tsagi duk gaba ɗaya ku halaka. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra, ko kun aminta Ubangiji ba zai mayar da ku ba a ciki taratan ukhra, a wani lokacin daban. Kaddara ba za a iya halakar da ku ba sai a cikin ruwa. To shi kenan yanzu da kuka tsira, kuna ganin Allah ba zai iya mai da ku cikin ruwan ba? Allah zai iya mai da ku. Fa yursila alaikum qasifan min ar-rih, sai ya aiko muku da iska mai ƙarfi. Qasif iska ce da take zuwa ta tuge abubuwan da ta samu, kakkarban iska da ke za ta iya zuwa ta wance kali da jirgin naku da bishiyoyi da komai. Allah ya aiko fa yughriqakum bima kafartum, fa yughriqakum bima kafartum, sai Allah ya halakar da ku saboda abin da kuka yi na kafirci. Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, sannan ba za ku samu ba dangane da wannan abu da ya faru gare ku a karan kanmu, mu a kanmu tabi'an, ba za ku samu wani wanda zai biyo baya ba ya ce zai ɗau fansa ko ya rama muku ko ya hana a yi muku abin da aka yi muku, ba za ku samu wannan ba. Babu wani wanda zai iya biyo baya. Ubangiji baya tsoron wannan. Kai dan adam kai ne in za ka yi abu kake tunanin me zai biyo baya. Shi yasa Allah ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Sai Allah ce me? Wala yakhafu uqbaha. Ubangiji baya tsoron ƙarshen abu, ya san me zai faru a ƙarshen. Kai dan adam ne wani sa'in za ka yi abu ka ce bari in hanga, kada bai in yi a kama ni, kada in yi kaza ya same ni, kada in yi kaza. Amma Allah wala yakhafu uqbaha. Da haka summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, ba za ku samu wani wanda zai zo mai agaji ba ko mataimaki ko wani wanda zai biyo baya ya kuɓutar da ku ko ya bi bayan abin da aka yi muku ce bari ya ɗau fansa, ba za ku samu wannan ba. A nan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki in mun kalli waɗannan ayoyi Yana nuna mana cewa waɗannan kafirai da suna da hankali, da za su yi tunani yadda suka tsarkake Allah a cikin kogi don ya tseratar da su, to haka yake wajibin su tsarkake shi yayin da suka fito. Allah madaukakin sarki zai iya halakar da su a koma ina ne, babu wani amin guri da za su shiga su aminta daga azabar Allah madaukakin sarki. To shine a nan Allah madaukakin sarki zarge su akan wannan. Anan malamai suna cewa ku duba mutanen farko, mushrikan farko, kamar yadda Allah ya ba da labarinsu, in sun shiga cikin azaba sun ga yanayi na halaka, to a nan ba wanda suke kira sai Allah. Suna yin shirka ne idan suna cikin aminci da jin daɗi da kwanciyar hankali, amma lokacin da suka shiga bala'i Allah kaɗai suke kira, kamar yadda waɗannan ayoyi suka gwada. To yaya waɗanda yanzu su ba sa tashi yin shirka sai sun shiga cikin bala'i da musiba? In ka kalla da waɗancan kafiran da su ba sa yin shirka sai in suna cikin kwanciyar hankali da aminci, amma in sun shiga bala'i sun tabbatar Allah ne kaɗai zai tseratar da su. Da kuma waɗannan na yau waɗanda su kuma ba sa tashi yin shirka da kaucewa hanya sai sun shiga cikin musiba, suwa suka fi hankali? Babu shakka sai ga waɗancan sun fi hankali. To Allah ya zargi waɗancan waɗanda ake ganin su suka fi hankali, to ina ga wanda kuma shi zai shirka yanda yake cikin bala'i da musiba. Kun ga wannan ya fi zama tashin hankali, ya fi zama abin zargi. To in ka kalla yanayin wasu mutane haka suke, ba su tashi kiran wani Allah sai yayin da suka fada cikin bala'in da Allah kaɗai zai tseratar da su. Mutum yana cikin jirgi na sama, jirgin sama in ya tashi to koren lamari kuma sai abin da Allah yi. Amma za ga lokacin da jirgin zai game da matsala, lokacin wani zai ce ya shehu, sai ya kira wani abin bauta kuma bayan Allah. A lokacin ba abin da ya kamata ya kira sai Allah. Ko lokacin da mota za ta faɗi sai ka ji wani yana ya shehu, shehu wane ka agaje ni ka taimake ni. Kaga wancan kafirin na farko ya fi wannan hankali, wancan Allah ya zarge shi, ina ga wannan. Ko lokacin da ake harbin mutum ka je yana ya mahadi ya mahadi, ana harbin shi ba da bullet, bai da komai, uzzal yana fili, mai goya kira Allah sai kira wani Allah. Kaga wannan babu shakka rashin hankalinsa da kullewa kwakwalwarsa da taɓewarsa ta fita wancan, ta fita wanda idan yana cikin bala'i Allah kaɗai ke kira. Domin Allah ya gwada mana idan mutum yana cikin tsanani ba mai amsa man sai Allah, ba mai fitar da shi daga tsananin sai Allah. Haka Allah ya faɗa. Duba ku karanta suratul Naml yadda Allah ya jero abubuwa. Allah yana gaya mana cewa irin idan cikin yanayi da aka samu ba wanda zai fitar da mutum daga wannan sai Allah. Amman ja'ala al-ardha qararan waja'ala khilalaha anhara waja'ala laha rawasiya waja'ala bainal bahraini hajiza. Duk waye waɗannan? Allah ne. Sai Allah ce a ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta kuma bayan Allah wanda yi waɗannan abubuwa? Ya sanya ƙasa ta zama ƙorama, ya sanya ta zama tabbatacciya, ya sanya ƙoramo a cikinta, ya sanya ma'ana turako a cikinta, ya sanya tsakanin kogi guda biyu Allah ya sanya iyaka tsakaninsu. Sai ka zo ka tarar da kogi yana tafiya mai daɗi nan mara daɗi, kuma haka suke tafiya ba sa haɗewa. Ko tar da wannan kala yana tafiya, wannan kala na tafiya, kuma haka ba sa haɗewa. Waye wannan? A ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba? Sai Allah ya ce bal aksaruhum la ya'lamuna. Sai Allah ya ce amman yujibul muttarra idza da'a. Waye yake amsa mabukaci? Al muttarru, labazin ma yana gwada tsanani da wahala. Al muttar shine wanda ya shiga cikin tsananin buƙata. To amman yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al ard. Waye yake yin waɗannan ayyuka? Allah ne. Shi sa Allah ya ce a ilahun ma Allah. Su waɗannan da Allah yake wannan magana din sun san Allah ne yake waɗannan abubuwa din. To babu ko shakka wannan yana nuna mana buƙatar karantar da mutane tauhidi, ɗora mutane kan tabarki madaidaici da dawo da su kan abin da yake na daidai. Babu shakka idan Allah ya zargi wanda yake yin shirka yayin da yake cikin bala'i da musiba, a ba yake yin shirka yayin da yake cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, to babu shakka abin zargi wanda yake cikin bala'i da musiba ya shirka, wannan ya fi zama abin zargi. To Allah Maɗaukakin sarki yana ambata mana irin wannan yanayi nasu. Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin tafsirinsa cewa irin wannan abu shi ya sanya Ikrima ibn Abi Jahl ya musulunta. Lokacin da manzon Allah ya buɗe Makka, aka yi fathu Makka, Ikrima ya fita a guje, ya bar garin Makka don ya gude tafi Habasha. Da suka hau kan kogi suna tafiya sun doshi garin Habasha, Sai iska ta taso, aka fara tangal-tangal, alama cewa ba halaka za a yi. Sai su na cikin jirgin, Ikirma yana ciki, sai suke ce, kai, ba fa wanda zai kuɓutar da mu daga wannan azabar sai Allah. Shi kadai zai fitar da mu daga wannan bala'i, shi kadai za mu roƙa ya fitar da mu. To Ikirma ya ji abin da suka faɗa, sai yake cewa in ku ya zama na ba wanda zai mana amfani ya kuɓutar da mu a cikin kogi sai Allah, to haƙiƙa akan tudu ma ba wanda zai kuɓutar da mu sai Allah. In dai Allah ne zai iya fitar da mu daga cikin wannan musiba din, to haka ma akan tudu. Sai ce, ya Allah ne maka alƙawari, in ka fitar da ni daga wannan, to zan koma, zan je in tsaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma zan ma'ana karɓi musulunci, zan musulunta. Sai Allah ya kuɓutar da su. Da haka da ya fito daga wannan kogi, sai ya koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya je sai ya musulunta, kamar yadda Ibn Kasir ya akaito. Ma'ana ya gane cewa shine abin da Allah yake faɗa a nan, in dai har Allah zai kuɓutar da ku yayin cikin musiba da bala'i, to min babu aula ma akan tudu Allah zai iya halakar da ku. Da haka Ubangiji yana jan hankalin masu irin wannan da komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Hakika Allah Maɗaukakin sarki shine mai iko a kowane yanayi da kowane lokaci. Sai Allah ya ce mai walaqad karramna bani Adam.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Na'am, Ubangiji ce walaqad karramna bani Adama. Allah ya ce mun girmama bani Adam. Wa hamallahum, mun ɗauke su ko muka ɗauke su, fil barri wal bahr, cikin tudu da cikin ruwa. Mu ne muka ɗauke su yayin da suke tafiya cikin kwale-kwale cikin ruwa, Allah ne yake kare su. Yayin da suke tafiya akan tudu, akan dabbobi, akan raƙuma, akan shanu, akan dawakai, akan jakuna, Allah ne yake kare su. Wa razaqnahum min at-tayyibat, Allah ce mun azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Wa faddalnahum, min fifita su, ala kasirin, a bisa da yawa, mimman khalaqna, daga abubuwan da muka halitta, tafdilan, fifitawa. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labarin irin karramawa da girmamawa da sharrafawa da Allah ya yi wa bani Adam. Walaƙad karramna bani Adam, mun girmama bani Adam. Wasu daga cikin malamai suka ce mun girmama shi ta hanyar yin halittarsa a cikin kyakkyawar kama. Ɗan Adam yana tafiya a miƙe a kan ƙababuwa guda biyu, hannayensa yana ci da su, yana aiki da su, yana karɓa, yana bayarwa da su. A lokacin da wasu dabbobin suna tafiya ne kan ƙababunsu guda huɗu, ma'ana ba su da wani abin da suka keɓe na hannaye da suke ci suke amfani da sai zama in za su ci sai dai su sanya baki. To yadda Allah ya halicci ɗan adam cikin wannan kyakkyawar kama ɗin, wasu malamai suka ce shine Allah yake faɗa a nan. Babu ko shakka Allah ya halicci ɗan adam cikin kyakkyawar kama. Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mun halicci ɗan adam cikin kyawawan kama, kyawawar tsayuwa da kama da diri. Wani gurin Allah ya ce wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Ubangiji ya suranta ku, ya kamanta ku, ya yi ku, ya kyautata kamantawar ku. Wasu suka ce wa laqad karramna bani Adam. Mun girmama ɗan adam a nan, ma'ana Allah ya ba shi hankali da ilimi. Dabbobi ba su da hankali, ba su da ilimi. Sai zama at-takrim nan min babil aqli wal ilmi, ma'ana mun karrama shi, mun sharraba shi ta hanyar ba shi ilimi, ta hanyar fahimtar da shi, ta hanyar ma'ana ɗaukaka shi da ba shi hankali. Dabba ba ta da hankali. Suka ce to wannan yana cikin takarimi. Babu ko shakka hankali ma ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah bai wa ɗan adam. Haka nan abin da ya shafi a tunani da Allah ya bai wa ɗan adam. Da haka dai Ubangiji yana gaya mana a nan ya karrama bani Adam. Sai Allah ya ce wa hamallahum, muka ɗauke su, fil barri wal bahr. Ai ma'ana tafiyar da ɗan adam yake yi akan tudu kan dabbobi, da tafiyar da yake yi a cikin ruwa kan jiragen ruwa, duk wannan lamari ne na Allah. Allah ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhmalun. Ubangiji shine yake ɗauke da ku a bayan ƙasa Da kuma kan jiragen ruwa. Wallazi khalaqal azwaja kullaha waja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun. Allah ne ya halicci dukkan wani nau'i gaba ɗaya, sannan ya sanya muku daga jirgin ruwa da dabbobin ni'ima ma tarkabuna, abin da kuke hawa. Da haka wannan din ni'ima ce ta Allah. Sai Allah ya ce wannan wa razaqnahum min at-tayyibat, mun azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Su ne abubuwan da Allah ya bai wa ɗan adam na ci, abubuwa na kayan marmari, na bishiya, na kayan tsirrai da Allah ya bai wa ɗan adam, da ma abin da ya bai wa ɗan adam na nama, na nono, da sauran kayan abincin ci kala-kala, da kayan tubabi. Duk wannan ni'ima ce da Allah ya shine wa razaqnahum min at-tayyibat. Sai Allah ya ce wa faddalnahum, muka fifita su ala kasirin mimman khalaqna tafdila, akan da yawa daga cikin waɗanda muka halitta tafdilan, fifitawa. Allah ya fifita ɗan adam akan da yawa daga cikin abin da ya halitta. Da wannan aya wasu malamai suke cewa ɗan adam ya fi mala'ika, domin Allah ya ce wa laqad karramna bani adam. Da haka suke cewa a ɗan adam, bani adam ya fi jinsin mala'ika. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala cikin mujalladi na 4 na Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 4, a yayi shafuka an mai tambaya kan wannan matsala ɗin, shin tsakanin mala'iku da mutane suwaye suka fi? Ya yi dogon bayani, bayani mai ƙayatarwa da ya shigar da wasu abubuwa da yawa ciki. Dai da farko da ya yi maganar, ana maganar ɗaiɗaikun mutane ne sun fi ɗaiɗaikun mala'iku, ma'ana ana nufin mutane ɗaiɗai, duk wani mutum ya fi duk wani mala'ika. Ya ce wannan babu mai hankalin da zai faɗa haka, ce domin a cikin mutane akwai fajirai, akwai fasikai. Ya ce kai akwai ma waɗanda dabbobi sun fi su, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, inhum illa kal an'ami, sai Allah ce bal hum adall. Sai ya kawo bayanin fuskokin da dabbobin suka fi waɗannan mutanen. Da haka ba malamin da yake cewa ɗaiɗaikun mutane sun fi ɗaiɗaikun mala'iku, a ce duk wani mutum ya fi kowane mala'ika, ya fi duk wani mala'ika, ce wannan ba mai faɗa. To shin ana magana cewa idan aka ɗauko mai falala cikin mutane, aka ɗauko mai daraja cikin mala'iku, mai darajar mala'iku ya fi mai darajar mutane ya fi mai darajar mala'iku? Misali a cikin mala'iku daga cikin masu daraja akwai Jibril alaihi salam, cikin mutane cikin masu daraja akwai Abubakar Siddiq. To ana nufin Abubakar Siddiq ya fi mala'ika Jibrilu? Sai kuma a ɗauko wanda yake bin Jibrilu a matsayi, sai a ɗauko wanda yake bin Abubakar a matsayi, a ce to wanda ya bi wannan. Ibn Taymiyyah ya ce to wannan ma idan aka bi shi a haka to za a samu abubuwa da yawa, bambanci da yawa da wasu abubuwa da wannan. Ya ce ko kuma ana nufin jinsin mala'iku da jinsin mutane, a ce jinsin mutane ya fi jinsin mala'iku saboda abin da suke da shi na ɓangaren halitta. Nan ma dai ka bayanai. Daga ƙarshe kuma ya zo ya yi dogon bayani, har ma yake cewa da farko ya ɗauka mas'alar mas'ala ce da kwanan nan aka fara ta, a lokacin yake faɗa. Ya ce sai daga baya da na yi bincike, ce sai na same ta mas'ala ce salafiyatin sahabiyatin asariya. Haka yi faɗa, ya ce na same ta salafiyya, mas'ala ce ma'ana ta magabata, sahabiyatin tun zamanin sahabbai, asariya wadda take da dalilai. Daga nan sai ya shiga kawo dalilai. In ka karanta za ga abin da yake gwadawa tun daga shafi na 355 cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 4 zuwa shafi 392, 55 ga 92, 355 zuwa 392 da yake tattauna wannan matsala ɗin, don zai kawo ya ba da amsa. Amma dai abin da kamar yake gwadawa, ya yi ta kawo dalilan waɗanda suke cewa mutane sun fi aljanu, a mutane sun fi mala'ika, jinsin mutane ya fi na mala'ika. To daga cikin dalilan akwai wannan aya, da cewa wannan dalili ne mai rauni. Ya ce domin a cikin ayar Allah ya ce wa faddallahum ala kathirin, kan mafi yawa. Allah bai ce kan dukkan abin da muka halitta ba, sai Allah ya ce kan mafi yawa. Akwai wani kaɗan kenan da Allah bai ya togace. To Ibn Taymiyyah ke cewa shin wannan kaɗan ɗin da aka dokace, aya bata gaya mana ba, shin kaɗan ɗin ne suka fi mutane ko mutane ne suka fi kaɗan ɗin, ko daidai suke? Kaga kowace fuska za ta iya zuwa.
Da Allah ya ce wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila. To waɗannan waɗanda ba a fifita mutane akan su ba, ‘yan kaɗan ɗin, tunda Allah ya ce kasirin, to waɗannan kaɗan ɗin sun fi mutane? Ko ku a'a mutane sun fi su? Ko ku a'a daidai suke da bani Adam? Da haka yake cewa wannan ya hujja ce da take tana da rauni. To yayi ta kawo, akwai hadisai da suka zo wasu ba su da inganci, wanda Ibn Kasir a nan ya kawo su daga cikin waɗannan hadisai, amma galibin su ba su da inganci. Da haka matsala ce da malamai sun tattauna a kanta cewa salihi albashar, waɗanda suke nagartattu cikin mutane, shin sun bi falalar daraja akan mala'iku? Wannan akwai dogayen bayanai, wasu sun gaba hujja da kissar Annabi Adam da mala'iku, yadda aka sa suka yi mai sujada, da kuma irin ilimi da Allah ya bai wa Annabi Adam a wannan lokaci, wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika, da abin da ya faru na mala'iku ba su iya ba da amsa ba. Sun kama hujja da waɗannan da wasu asar da suka kawo da wasu abubuwa da dama. In mutum ya karanta zai gani kamar dai abin da yake gwadawa salihan bayi, nagartattun bayi daga cikin mutane sun fi nagartattun bayi, sun fi ma'ana afwan, sun fi mala'iku, sun fi mala'iku. Duk da ya kawo wasu wuju da wasu abubuwa da dama da suke bayanai ne, sai mutum ya koma zai iya gani, kuma sai mutum ya nutsu babu shakka zai iya gane bayanan da Sheikhul Islam yake yi a cikin wannan littafi nashi. Da haka dai wasu suna ganin wa ma'ana nagartattun mutane sun fi mala'iku daraja, amma dai ko ba komai dai a nan Allah ya gaya mana ya girmama ɗan adam, ya ɗaukaka ɗan adam ta hanyar ma'ana Allah ya ɗauke shi a tudu da kwari, Allah ya azurta shi da ɗaɗaɗan abubuwa, Allah ya bibita shi kan da yawa daga cikin abubuwan da Allah ya halitta. Kuma ko ba a je ko ina ba, in ka kalli abubuwan da suke kewaye da kai, to za a gode wa Allah, ka san lalle Allah ya karrama ka. Ka dubi dabbobin da suke yawo a cikin gari, ba ma na jeji ba, tun da kan akuya da tunkiya da rago da kaza da tsuntsaye da sauran da abubuwa da suke kewaye da kai, da doki da jaki da alfadari, to babu shakka duk in ka kalle sai ga ɗan adam Allah ya karrama shi ta wannan fuska ɗin, kuma karramawa mai yawa. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki a nan yana tunatar da waɗannan mutane masu yin shirka, masu kaucewa addinin Allah, cewa ba su tuna Allah ya karrama bani Adam, ya girmama shi, kuma hatta ruwan da suke takama in sun shiga ko in sun da tudu za su yi kaza, duk wannan yana gudana ne da karramawar Ubangiji da kuma ikon Allah maɗaukakin sarki. Ba wani abu ne da suke wa kansu ko guma kansu suke wa kansu. Sai Allah ya ce me?
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Na'am, Allah ya ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kirawo dukkan kowanne mutane, ranar da za mu kirawo dukkan mutane bi imamihim, da imam nasu, da jagoransu. Faman utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka baiwa littafinsa da hannun damansa, fa ula'ika, to waɗannan, yaqra'una kitabahum, za su karanta littafinsu, wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce su ba daidai da wannan zaren da yake cikin ƙwallon dabino. Wa man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya zama makahu fi hadhihi, a cikin wannan rayuwa, a cikin wannan duniya, fa huwa bil akhirati a'ma, to a lahira shi makahu ne, wa adallu sabila, kuma yafi ɓace hanya, yafi ɓace ta barki. Wannan aya Ubangiji Allah madaukakin sarki yana cewa yawma nad'u kulla unasin, ranar da za mu kirawo dukkan mutane bi imamihim, da jagoransu. Ma'ana kowane mutane za mu kirawo su da wanda yake musu jagoranci. Kalmar imam a nan an yi saɓani wajen fassara ta. Wasu malamai suka ce bi imamihim ai nad'u kulla qaumin biman ya'tammuna bihi, za mu kira kowane mutane da wanda suke koyi da shi. Fa sai zama ma'abuta imani Za a kira su tare da annabawa. Har ɗaya daga cikin malamai yake cewa a nan za a ga ɗaukaka da daraja ta ma'abota sunna, saboda su ba su da jagora da shugaba da shehu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, za mu kira kowaɗanne mutane da jagoransu, sai zama ahlul hadisi, ahlus sunnati wal asar. Za a kirawo su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da su. Da haka wannan haka wasu malamai suka fassara, suka ce abin da yake gwada haka, Allah yana cewa waja'alnahum a'immatan yad'una ila nari, mun sanya su jagorori suna kira zuwa ga wuta. Ashe ma'ana kowane jama'a suna da wanda yake musu jagora. To waɗannan a'imma ɗin, kowace al'umma za a kira ta da a'imma nasu. Wasu suka ce yawma nad'u kulla unasin, ranar da za mu kirawo kowane jama'a bi imamihim, da jagoransu, ma'ana ana nufin bi kitabihim. Anan imam ana nufin littafin ayyukansu. Kowane mutane za a kirawo, za a tashe su da littafin ayyukansu. Sai zama Imam a nan ana nufin littafin rubutu, abin da ake rubuta ayyukan bayi a ciki. Abin da yake gwada haka, Allah yana cewa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai mun kididdige shi fi imamin. Imam a cikin wannan aya na nufin fi kitab. To wannan kitab din kowa za a tashe shi da shi. Ka kumanta mun karanta ba Allah ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. To shine yawma nad'u kulla unasin bi imamihim wa tara kulla ummatin jasiya. Ce za ga kowace al'umma a gurfane ranar tashin alkiyama. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafinta. Al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Duk wani ayoyi suna na cewa ranar tashi alkiyama kowace al'umma da littafinta za ta zo. Da haka sai kamar Ibn Kasir sai rinjayar da wannan, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, sai zan za mu kira kowane jama'a da jagoran su, ma'ana littafin su wanda ya ƙunshi ayyukansu. Haka wasu malamai suka fassara a nan. Wasu ma suka ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowaɗanne mutane da iyayensu, ai ummahatuhum. Sai a ce fulan dan wance, wane dan wance, wane dan wance. Suka ce imamihim a nan ummahatuhum, amma wannan fassara ce mai rauni, domin ko alkiyama idan an tashi ambata ta za a yi wane dan wane. To Allah yana ga mana ranar tashi alkiyama wanda ya karɓi littafin sa da hannun damansa, Allah ya sanya mu cikin waɗannan bayi. Fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya. Amma wanda ya karɓa da hagu ba, sai ka je na cewa ya laita ha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Sai a ce khuzuhu fa ghulluhu. Ubangiji Allah ya nisantar da mu. Da haka sai ya zamana a nan Allah yake cewa waɗannan za su karanta littafin su, wala yuzlamuna fatila, a ranar babu zalunci. Wa amma man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya zama makahu fi hadhihi a wannan rayuwar, wa huwa bil akhirati a'ma, to a lahira ma makahu ne, wa adallu sabila, kuma ya bace tabarki. Anan malamai sun yi saɓani mai ake nufi da a'ma. Shin ana nufin a'mal basar ko kuma a'mal basira? Wanda ya basira shi ta ɓace ya zama a nan yana fagamniya, yana kan kafirci, yana kan ɓata, ko ana nufin wanda baya gani kwata-kwata? To akwai saɓanin malamai, amma dai abin da ake nufi da ayar a nan shine wanda ya zama makaho na zuciya, makahon da bai ga gaskiya ba, kafirin da ya rayu cikin kafirci a nan. Dan Allah yana cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Domin in idan ka yi makanci amma zuciyarka tana nan garau, kana kan imani da addini, wannan baya cutarwa. Ba Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma, sai Allah ya ce wa ma yudrika la'allahu yazakka. Ashe ya nuna makahu zai iya zama tsarkakakkiyar zuciya, wankakkiyar zuciya, zuciyar shi ba batacciya ba. Idza basura alqalbu almuru'ata wattuqa. Wani waƙi na cewa idza basura alqalbu almuru'ata wattuqa fa inna amal ainaini laysa yadiru. In zuciya tana ganin mutunci, tana ganin tsoron Allah, zuciya ya zama akwai tsoron Allah, akwai girmama addinin Allah, to makantar ido ba ta cutarwa. Abdullahi dan Abbas mun san ya makance daga baya, sai yake cewa in ya akhudhillahu min aynayya nurahuma fa fi fuadi wa qalbi minhuma nur aqli Qalbi zakiyun wa aqli ghairu zi dakhalin wa fi fami sarimun kasayfi maslulu ko ma'suru. Yace in Allah ya karɓe ganin idona, in ya akhudhillahu min aynayya nurahuma, in Allah ya karɓe hasken idona bana gani, fa fi lisani wa qalbi minhuma nuru. Zuciyata da harshe na akwai haske, akwai haske. Qalbi zakiyun, zuciyata wasai take, tana kiyaye komai. Wa aqli ghairu zi dakhalin, hankalina babu wani bata a ciki, babu hauka a cikin hankalina. Wa fi fami sarimun, a bakina kuma ga harshe na mai kaifi, kasaifi ma'suru, kamar takobi wajen ciro abubuwa na hadisi da dalilai. Da haka sai nuna ashe makanta ta ido ba ta da ma'ana aibi idan ya zama zuciya tana da hasken imani. Da haka sai ya zama a nan ana nufin wa man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya zama makahu wajen addini a nan duniya yana fagamniya, wa huwa fil akhirati a'ma, to a lahira ma fi yana makahu ne, wa adallu sabila, kuma a can ma zai fi bacewa, ranar zai daɗa rikicewa ya lalace, daɗa shiga ma'ana ɗimuwa da mai. Amma akwai aya shigen wannan cikin suratu Taha ko wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. To wancan a'ama a can Ibn al-Qayyim ya rinja ya ce a can ana nufin makanta ta ido. Ai kazalika qala rabbi lima hashartani a'ma, Allah dan me ka tashe ni makaho? Suka ce a nan makaho ne na ido. Saboda me? Suka ce ka kalli ayar, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kazalika atatka ayat. Idan a duniya har basiran yana nufin ba gani na kishin ido ba, yana nufin gani na zuciya, ai ba za a tashe shi kuma da wannan yanayin ba. Da haka suka ce akwai inda yan wuta, dan ayoyi wasu ayoyi sun nuna yan wuta kuma suna gani, ai sun nuna za su gani. Yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimina. Kaga yawma yarawna almala'ika, za su ga mala'iku, kaga yana za su gani. Wara al mujrimuna nara, kaga yana suna gani kenan. To ya zami kuma can mun ce makanta ta ido? Yace eh, akwai gurin da za su makance, farkon lamari suna gani. Da haka shine lokacin da Allah yake bayani. Amma ƙarshen lamari bayan sun shiga wuta an yanke hukunci, an ce ikhsa'u fiha wala tukallimun, a lokacin sai su zama summan wa bukman wa umya, sai zan ba za su iya magana ba, ba ji, sun kurumce a cikin wuta. Allah ya kare mu. Ma'ana in suka shiga wutar bayan an gama komai, a lokacin makanta za ta zo. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna. Amma a nan ana nufin al'ama albasira, amal basira. Wasu waɗanda ko dai ba sa karanta bayanan malaman sunna, ko kuma suna so kullum ya ga suna naƙadin ahlus sunna, kullum abin da yake damun su ko abin da suke so a ce ga kuskure ko ga wani abu su jira wa ahlus sunna, sai su ce maka ai ahlus sunna sun ce ba tawili, sai su ce sun ce ba tawili, sai ka ji suna kawo kissa ta ƙarya. Wai an zo an sami bin Baz, Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala, an ce ka ce ba tawili, ya ce eh ba tawili. Aka ce to ya za ka yi da faɗin Allah wa man kana fi hadhihi a'ma wa huwa bil akhirati a'ma wa adallu sabila? Ya za ka yi da wannan aya? Dan shi makaho ne. To ya za ka yi da wannan aya? Allah ya ce duk wanda yake makaho a duniya a lahira ma makaho ne kuma batacce ne. Sai ya ce a wannan aya ba haka take nuna ba. Ce a ka yarda da tawili kenan. Wannan kissar ƙarya ce. Babu wani malami na sunna kai tsaye da zaka je ce ba tawili. Haka itlaqan ya ce ba tawili babu. Domin tawili yana ɗaukan ma'ana at-tafsir, fassara abu da yin bayanin shi. Shine in ka kalli littafin Ibn Jarir Tabari, sunan shi a jami ko fi ta'wili ayil Qur'an, sunan dai littafin haka, akwai kalmar ta'wil a ciki. Za ga a ciki yana cewa ta'wilu qawlihi ta'ala, yana nufin tafsiru qawlihi ta'ala. Ta'wilu hadhihi al-aya huwa, yana nufin tafsir hadhihi al-aya huwa. Da haka at-ta'wil bi ma'ana at-tafsir. Kun ga wannan ba abin ki ba ne. Tawili yana zuwa da ma'ana al-ma'alu wal aqiba, ƙarshen abu da haƙiƙanin abu. Allah ce hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu Yaqulu allazina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Kun ga lafazin ta'wil a wannan aya, Allah yana cikin me suke jira ne? Suna jiran haƙiƙanin abin da manzon Allah ya musu na tashin alƙiyama sai ya zo su imani? To yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da haƙiƙanin abin zai zo, haƙiƙanin wannan abu, to babu wani wanda a lokacin da wani abu zai amfane shi. Shine Annabi Yusuf lokacin da ‘yan uwan suka je suka faɗi gaban shi da babansa da baban shi, qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya, wannan shine haƙiƙanin mafarki na gashi, qad ja'alaha rabbi haqqan. Kaga a nan tawili ma ba kamar yadda ake ba da, sai ta'wili da ma'anar karkatar da lafazi ga abin da yake nuna zuwa ga wani abin da baya nunawa. Ga lafazin kaza yake ɗauka, amma sai a karkatar da shi zuwa ga wata ma'ana. Wannan shine tawili inda mutaakhirina. To shi kuma wannan yana nan guda biyu ne, akwai al-mazmum, akwai al-mahmud. At-ta'wil al-mazmum, tawili na abin zargi wanda malamai suke zargi suke kushe shi, shine ka karkatar da lafazi daga barin ma'anarsa ba tare da wani dalili ba. Allah ya ce yadullahi, ka ce ba hannu za a ce ba, ba wani dalili a nan. Allah ya ce tajri bi ayunina, ka ce ba za a fassara da ido ba. Duk da magabata suna fassara wannan aya da laziminta, laziminta shine suna tafiya ƙarƙashin kiyayewanmu, amma ba sa ko da sibar ainu. Ka ce a nan ba za, to wannan tawili ne malamai suke kushewa. Amma at-ta'wilul Mahmud, ka fassara abu saboda wani dalili da ya nuna. Yanzu in kun lura a nan da muka ce al'ama ana nufin amal basira. Me dalilin mu? Allah ce innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati. Sai ayar ta nuna ashe kalmar al'ama ana amfani da ita akan amal qalbi, domin Allah ce ta'mal qulubul lati, sai nuna ashe zuciya za a yi cewa zuciya a'ama, za a yi sifata zuciya da ama. Da haka a nan wa man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya zama a'ama a nan, wace irin a'ama? Ta zuciya. Domin Allah ya ce ba idanu ba ne suke makancewa. Sabanin an ja'ahul a'ma, a nan ba ka da hujjar da zaka ce ana nufin makahon zuciya, makaho ne na ido, saboda mai sababin nuzul. Shi kuma sababin nuzul qat'iyyud dilala ne a gurin malamai. In aya ga dalilin saukarta, to wannan dalilin kai tsaye zai shiga cikin aya, ko da ayar tana nuna wani abu daban, amma wannan yana ciki, ba yadda za a iya fita. To amma sai ka ji wasu na cewa ku kun ce ba tawili, ku kun ce, duk wanda ya ce ma Ahlus sunna sun ce ba tawili, ka ce a ina, a ina suka faɗa wannan bayani da ne? In ka duba Adwa'ul Bayan na Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, in ban manta ba, cikin tafsirin surati Ali Imran, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, yayi wannan bayanin. Da haka Ahlus sunna ba suna kore tawili ba ne gaba ɗaya. To a matsalar akwai waɗanda ko dai ba sa karanta littafan sunna, ko kuma a'a ba sa fahimtar me Ahlus sunna suke kai, sai kuma su zo suna raddi kan abin da ba shine hakikanin abin da Ahlus sunna suke kai ba. Akwai wanda ya tattara katon littafi, littafi yana raddi ga Ahlus sunna, ya sanya mai al-awasim min al-qawasim al-wahabiyya, wai tsari da kariya da kangiya daga manya-manyan musibin 'yan wahabiyawa. In kana duba littafin, abu biyu za ka gani. Abu na farko, akwai wasu abubuwa da aka ɗauko na sharrance-sharrance da munanan maganganu wanda da can aka rubuta su a baya, shine ya bi shi ma ya tattaro, ba sababbin abubuwa ya zo da su ba. Ma'ana tintin wasu abubuwa ne da an faɗa kuma ma malamai an yi rubuce-rubuce a kai. Abu na biyu da za gani, sai abin da za ga ya ƙirƙira, kai da kake sunna ɗin ba ka rasa ina ya samu wannan. Yanzu su zo ce wai Ahlus sunna sun ce ba za ka ce manzon Allah sayyiduna ba, ba za ka ce manzon Allah sayyidu ba. Su a gurin su ba a ce manzon Allah sayyidu. Wanda ya faɗa wannan sai ka ce ina ka gano? Mu dai mun san abin da yake rubuce. Manzon Allah yana cewa a hadisi ingantacce, ana sayyidu waladi adam wala fakhara. Manzon Allah ya kira kansa da sayyid. Abinda Ahlus sunna suke tattauna wannan matsala, ƙarshe sai ce ka duba a cikin sifar salatin nabi, Albani a muqaddima ya faɗa. To in ka koma sai ga shi Albani bayanin da yake daban. Albani yana maganar idan za ka yi salatul Ibrahimiyya a cikin tahiya ko a cikin ibada, shin za ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin?
Shin zaka faɗa haka ko zaka yi kamar yadda manzo Allah ya koyar? Duk ruwayoyin da suka zo, manzo Allah ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sai ya ce wanne zaka yi? Sai ya kama ganganin malamai, ba ma magana shi ya tauba, irin su Ibn Hajar duk sun faɗi cewa yadda manzo Allah ya koyar haka zaka faɗa. Kaga bayanin da yake daban, ba ana maganar kurin a magana suka ce sayyidina Rasulullah ce kai laifi ba, a'a, ba wanda ya faɗa haka. To dan adam ma ana ce mai sayyid wanda bai kai manzo Allah ba, me dan ka ce manzo Allah sayyid? Ba muna cewa sayyidina Abubakar ba, muna cewa Sayyidina Ali, muna cewa Sayyidina Umar. To manzo Allah min babi aula a ce mai sayyiduna. Amma waccan mas'alar ana magana a babin ibada, babin zikiri da aka da ke zikiri kala biyu ne. Akwai zikiri mutlaqi da aka ce ka ambaci Allah da yadda ka ce kai, akwai zikirin da manzo Allah ya koyar, to sai ka yi shi yadda manzo Allah ya koyar. Dalili, manzo Allah ya koyar da Bara ibn Azib addu'ar kwanciya bacci. Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka ko wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan mink, la manja wa la malja mink illa ilayk, amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Da ya zo maimaitawa sai ya ce wa bi rasulika allazi arsalta. Sai manzo Allah ya ce la, wa bi nabiyyika allazi arsalta. Kun ga da ar-rasulu da annabi duk wanda aka ga manzo Allah yayi, amma sai manzo Allah ya ce a'a, faɗi yadda na faɗa din. Sai malamai suka ce idan manzo Allah ya koyi zikiri to ka yi shi yadda ya koyar. To akwai irin wannan da yawa za ka yi tabi. Yawanci in ka ji masu raddi sai ga mutum yana faɗaɗa, za ka tsare ka ce ina aka faɗa, ba zai iya kawowa ba. Da haka na yi wannan bayani ne a nan saboda me? Wannan aya malamai ga yadda suke bayaninta. Kuma dama abin da malamai suka tafi cewa duk wani labazi da zai zo, ko da a zahirin shi kaza ne, amma nafsi ya nuna ga ma'anar shi, to in ka fassara da wannan ma'anar baka yi tawili ba. Hadisi da yake cikin Sahih Muslim, Allah zai ce wa bayawa, kai bawa na, na yi rashin lafiya baka duba ni ba, na ji ishirwa baka shayar da ni ba, na ji yunwa baka ciyar da ni ba. Sai bawa ya ce ya Allah, ya zan duba kana kai ubangijin talikai? Ya zan shayar da kai alhali kai ne ubangijin talikai? Ya zan baka abinci alhali kai ne ubangijin talikai? Sai Allah ya ce baka san bawa na wani yayi rashin lafiya ba? Inda ka je ka duba shi ai da ka same ni a gurin. Shine ma'anar na yi rashin lafiya baka duba ni ba. Kaga a nan hadisin ne yake fassara mana ma'anar ko mu muke fassarawa? Hadisin ne yake fassarawa. To idan na zo na ce Allah ya ce na yi rashin lafiya, sai in ce abin da ake nufi bawan Allah ya yi rashin lafiya. Da ka ce tawilin, ce a'a, nasi ne fassara, nasi ne fassara. Akwai wanda ya fi Allah sani? A antum a'lamu amillah? Allah ne ya sani. Da haka tunda Allah ya fassara magana shi haka zan faɗa. Kaga nan ba tawili ba ne. Ko ka kira shi tawili, to tawili ne da yake da lasisi da dalili daga Alkur'ani da hadisi. Ma'ana hadisin ne ya fassara. To wasu ba sa gane wannan. Da haka dai wanda zai ce Ahlus sunna sun ce ba tawili, to wannan ma bai karanta ma abin da Ahlus sunna suke faɗa kan tawili ba. Miskini ne, miskini ne, miskini ne. In ya karanta ba zai faɗa. Ko shari'a aqidat tahawiyya ka karanta, kai abin da ma malamai suke cewa ita kalma at-ta'wil la tajiduha mazmumatan fi kitabillah. A cikin Alqur'ani ba za ka ji inda Alqur'ani ya soki tawili ba. Da inda kalmar tawili ta zo karanta gani, ba inda aka soke ta. Bal ma sai yabo. Allah ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kaga wannan yabo ne. Suka ce kalmar ta'wil ta canza ma'ana ne mutaakhiran daga baya baya. Shi yasa idan zaka fassara kalmar dole sai ka lura da alhaqiqatu shar'iyya, sai ka ga ya shari'a ta fassara ta, to sai ka fassara ta da wannan ma'ana din. To da haka wannan jan hankali ne ga waɗanda suke son yin raddi dangane da Ahlus sunna, to su dinga tsayawa suna karanta me Ahlus sunna suke faɗa gabanin su zo suna musu raddi da wani abin da duk wanda ya karatu ya san wannan mai faɗa ɗin bai san ma mai Ahlus sunna suke kai ba. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka faɗa na kuskure Allah ya gafarta mana. Saboda ƙurewar lokaci ba za mu karanta tambayoyi ba, kuma Allah ya kai mu gobe za mu yi tafsiri saboda wasu dalilai. Da haka insha Allah ta'ala gobe akwai tafsiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا